بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي وإلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryama, ka tuna a yayin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai faɗa ga Isa ɗan Maryamu fil qiyamati a alqiyama tawbihan liqaumihi don urstawa da mutanansa. Allah ya ce ya Isa ibn Maryama, ya kai Isa ɗan Maryamu, a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillahi? Yanzu kai ne kace wa mutane su riƙe ni da mahaifiyata iyayen giji guda biyu ba Allah ba? Kai kace wa mutane haka su riƙe ka da kai da mahaifiyarka iyayen giji guda biyu min dunillahi ba Allah ba? Qala, annabi Isa sai ya ce wa qad qur'ida, alhanin yana cikin kamar razani saboda kurjini na zancen Ubangiji. Subhanaka, sai ya ce tanzihan laka amma la yaliqu bika min ash-shariki wa ghayrihi. Ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka, tsarki ya tabbata gare ka ga duk abin da bai cancanta a raba shi gare ka ba na abokin tarayya ko wani ko waninsa. Allah ka ku riga barin abokin tarayya. Ma yakuna li an aqula ma laysa li bihaqqin. Ya Ubangiji, ai baya yiwa gare ni, ba zai yi gare ni ba in faɗa abin da ba haƙƙi ne gare ni ba. Ba zai yiwu in faɗa abin da ba haƙƙi ne gare ni ba. In kuntu qultuhu faqad alimta. Allah, in na faɗa haka, in ni nace su riƙe ni iyayen giji da ni da mahaifiyata, ya Ubangiji ai ka sani. Ta'lamu ma ukhfihi fi nafsi, Allah ka san abin da nake koyewa a cikin raina, wala a'lamu ma fi nafsika, ni kuma ban san abin da yake zatin ka ba, ban san irin abin da ka koye, ai ma tukhfihi min ma'lumatika, irin abin da ka koye na sanasananka, irin abin da zatin Allah ya tattare na ilmu, ya Ubangiji ni ban san wannan ba. Innaka anta allamul ghuyubi, Allah kai ne masanin dukkanin abin da yake a ɓoye. Yanzu a nan wajen ka duba wani irin ladabi da irin wani kirari da Ubangiji, abin da Ubangiji ya ce masa, kai ne ka ce wa mutane su riƙe ka da mahaifiyarka iyayen giji ba Allah ba, amma da zai ba wa Allah amsa cikin ladabi, cikin girmamawa, cikin bajjalan sha'anin Ubangiji, shi kuma yana mai kaskantar da kansa a gaban Allah, yana mai tawazu'u, yana cewa in ma na faɗa Allah ka sani, Allah ka san abin da ya tattara gare ni, abin da ɗin nan da na ɓoye Allah ka sani, ni kuma ban san abin da abu ma'alumatin ka ba ya Ubangiji. Innaka anta allamul ghuyub, Allah kai ne masanin dukkanin abin da yake a ɓoye. An ce wannan alƙiyama ne Allah zai yi haka. Na'am, Ubangiji ya masa haka kuma saboda abin da nasara suka yi masa, sun riƙe shi, wato sun allantar da shi. Subhanallah, subhanallah, wanda kuma ba haka ba ne, ba haka ba ne. Yawwa, sun ɓace, nasara sun ɓace. Na'am.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Yace Ubangiji, ba abin da na gaya musu su mutane na sai abin da ka umarce ni da shi. Wa huwa an ibudullah rabbi wa rabbakum. Abin da na umarce su da shi din shine na ce ku kadaita Ubangiji, ku bauta wa Allah rabbi wanda yake Ubangiji na, wa rabbakum, kuma Ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan ay raqiban amna'uhum mimma yaquluna ma dumtu fihim. Na zama ni mai shaida ne a gare su, mai dakon su ne, ina hana su da abin da suke faɗa, ma dumtu fihim, muddin dai ina cikin su. Falamma tawaffaitani ay qabattani bir raf'i ila samai, yayin da Ubangiji kuma ka karɓe ni, ma'ana a nan karɓarsa da aka yi yana nufin Ubangiji ya ɗaga shi zuwa sama, tunda shi Annabi Isa an sani wato Ubangiji ya ɗauke shi ya yi sama da shi, kuma kamar yadda ya tabbata a cikin ruwayar Abu Dawud cewa zai dawo nan gaba, kamar yadda aka ce zai yi shekara 7 idan ya dawo, yadda wasu malaman suka rinjaye cewa sanda aka ɗauke shi zuwa sama yana da shekara 33, to idan ya dawo kuma zai yi shekara 7 sannan kuma ya koma zuwa ga mahaliccinsa. Wasu kuma sun faɗi gurin wannan, duk da dai ruwayoyi ne ƙwaya biyu na hadisi akan bayyana Annabi Isa. Akwai ruwayar da ta zo cewa 40 ne, akwai ruwaya kuma da ta zo wannan ta Abu Dawud cewa in ya zo shekara 7 zai yi, waccan kuma ruwaya ta ce shekara 40 zai yi. Allahu a'lam. Na'am, falamma tawaffaitani, ya Ubangiji yayin da ka karɓe ni, ma'ana ka ɗaga ni ka karɓe ni zuwa sama, kunta antar raqibu alaihim, kunta antar raqiba alaihim. Allah kuma sai ka zamo kai ne mai ciwo a gare su, kai ne mai ciwon wato ayyukansu, tunda ka ɗauke ni zuwa gare ka bana tare da su. Wa anta ala kulli shay'in shahid. Allah kuma kai ne mai tsinkayi masani akan komai, min qawli lahum, tab abin da nake gaya musu, wa qauluhum ba'adi, da kuma faɗin da suke faɗa a bayana bayan an ɗaga ni zuwa sama, wa gairi zalika da wani wannan. Allah duk kai mai tsinkaye ne kan wannan, ka san komai ya Ubangiji. Na'am.
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
In tu'adhibhum ay man aqama alal kufri minhum. Annabi Isa ya ce Allah idan ka azabtar da su, wanda ya tsaya akan kafirci daga cikin su ya zama ka azabtar da su, wanda suke kan kafirci daga cikin su, to fa innaka antal azizu, to ai da mun kai Allah kai mabuwayi ne, algalibu ala amrihi, kai mai rinjaye ne akan lamarin, akan dukkan lamarinka, alhakim kuma kai gwani ne fi sun ihi, kai haka adalcinka ne Ubangiji in ka azabta su. Shine can kaga a cikin ruwayar Muslim, hadisin Abdullahi bin Amr bin La'as, yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya karanta wannan ayar a cikin haƙƙin Annabi Musa, da Ubangiji yake cewa in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. A ruwari ya zo shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya daga hannunsa sama, sai ya ce ya rabbi ummati ummati. Ga Annabi Isa abin da ya ce, ga Annabi Ibrahim abin da ya faɗa kan al'ummarsa, to ni ma ya Ubangiji al'ummata al'ummata. Faqala Allahu li Jibrila, sai Allah ya ce wa mala'ika Jibrilu, izhab ila Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka tafi gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Jibrilu, Allah ya ce wa Jibrilu ka tafi zuwa ga shugaba alaihi salatu wassalam, wa qul lahu ma yubkika, Ka tambayi shugaba wai me yake sa ka kuka, me yasa kake zubar da hawaye? Alaihi salatu wassalam. Jibril ya zo, duk da Allah ya san menene, ya tambayi shugaba. Shugaba sallallahu alaihi kuma cewa ummati ummati, al'ummata dai al'ummata. Jibril ya gaya wa Allah ga abin da shugaba ya ce, shi dai al'ummarsa al'ummarsa. Faqala lahu li Jibrila wa qul lin nabi sallallahu alaihi wasallama inna sunurdika wala nasuka fi ummatika. Yace ka gaya wa shugaba, in ji Allah ya ce ga Jibrilu cewa mu za mu yarda da shugaba, inna nunurdika, ma'ana yadda kake so haka za a yi, shine sanurdika wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, yadda kake so haka za a yi, wala nasuka fi ummatika. Allah ya ce wa manzon Allah a cikin al'ummarka to ba zan bata ma ba, duk abin da baka so a cikin al'ummarka ba Allah ya ce ba zai yi wa annabi ba. Wannan ya saka san kasaita ta manzon Allah. Shi yasa kaga can Shehu Mushe Ibrahim yake cewa yana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi. Kowane annabi alkiyama zai dinga cewa nafsi nafsi kaina wa ummati yaqulu rasulullahi. Shi kuma manzon Allah al'umma ta zai dinga cewa. Shi yasa mun ji daɗin wannan al'ummar, al'ummata al'ummata ya ce akrim bihi aina, mamakin girman wannan shugaba sallallahu alaihi wasallama. Na'am, to shine yake muje.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم.
Qala Allah hadha ay yawmul qiyamati yawmun yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ce wannan ai wannan yini na alƙiyama wato yini ne da masu gaskiya a nan duniya kamar irin su Annabi Isa, to gaskiyarsu take amfana su, la'annahu yawmul jaza'i, domin wannan ranar ranar sakamako ne. Dan haka masu gaskiya a wannan ranar gaskiyarsu za ta amfane su. Lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, wato aljannati ta tabbata gare su wadda wato koramai take gudana ta ƙarƙashinta, khalidina fiha, su ababen kaddara wa dawwama ne a ciki ta za su zauna a ciki har abada. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, Allah ya yarda da su, ai bi da'atihi da biyayyar da suka yi masa, wa radu anhu, kuma sun gamsu da abin da Allah ya musu. Zalikal fawzul azim, wannan rabo ne wanda yake mai girma da gaske. Allah ya sa mu cikin su. Na.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai duk na Allah ne. Gaba ɗayan abin da yake sammai da ƙasai a haƙiƙa babu wani mai mulki, babu wani mai tasiri, ko da ƙwayar zarra ba wani wanda yake da tasirinsa in ba Allah ba. Babu wanda yake da tasirin komai sai Allah. Ko da za ka ga irin abin da ake faɗa annabawa suna yi, da irin abin da auliya'u suke yi na karama, da abin da yake bayyana ga annabawa na mu'jizozi, duk a haƙiƙa Allah ne ne, duk daga Allah ne, Allah shi ne mai. Shi sa ya ce lillahi mulku samawati wal ard, mulkun sammai da ƙasai ai na Allah ne. Wa ma fihinna, da abin da yake cikin su duk na Allah ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Wa minhu isabatu sadiqi, yana daga cikin ikonsa saka wa mai gaskiya, in kai gaskiya Allah ya saka ma. Wata azibal kaziba, isabatu sadiqa wata azibal kaziba, wato ya saka wa mai gaskiya ya kuma azabta wanda yake mai ƙarya. Allah ya tsare mu.
Yace wa hassal aqalu zatahu alaysa alaiha biqadirin. A nan wajen da ya ce inna Allaha ala kulli shay'in qadirin, wato Allah mai iko ne akan komai, to hankali ya keɓance zatin Allah. Ba komai ba ne zaka ce Allah mai iko ne a kansa, sai abin da ya rataye kamar mumkinatu. Amma abin da yake wajibatu ko mustahilatu ba su shigo cikin nan ba. Yanzu ba za ka ce Allah yana da ikon da zai rasar da kansa ba, a'a, wannan ba za ka faɗa ba. Yanzu ba za ka ce Allah zai zo da wani irin shugaba ba, wannan ba zai yi ba. Kwata ba za ka ce Allah yana da ikon, yana da ikon, amma bai hukunta haka ba, wannan ma magana babu ita, irin annabi babu. To shi yasa ya ce nan wa hasal aqalu zatahu falaysa alaiha biqadirin. Alhamdulillah, wannan nan wajen ƙarshen wannan sura ta Ma'ida kenan. Yanzu kuma za mu shiga cikin, za mu fara suratul An'am. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Na'am. Wata wannan sura da muka kammala, suratul Ma'ida, muna roƙon Allah abin da muka yi na kuskure a ciki, Ubangiji Allah ya gafarta mana. Dan karatu ne, karatun Alƙur'ani abu ne mai wahala, baƙin ma ike da wahala, balantana kuma hakaito tafsiri, dan mu nan ba tafsiri ba muke ba. A ba mu kai muƙamin yin tafsiri ba, a ban kai muƙamin yin tafsiri ba. Wallahi ba tafsiri nake ba, hakaitowa muke abin da su magabatan suka faɗa ne, musamman Jalalin muke dubawa na Imamu Suyuti. To abin da ya faɗa muke ɗan shashafa, mu ma muke faɗa. Hikaya muke, yawanci duk hikaya muke yi, akwai dai manyan malamai masu yin tafsiri, amma munan almajirai ne, ɗalibai ne na ilimi. Yawa, to haka abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladan abu, inda muke kuskure ko za mu ko muke tai ko inda muke tabarna, malamai suke jin mu, yi mana afuwa kuma a gyara mana, ƙofa a buɗe take, kuma muna roƙon gafara gurin Ubangiji. Na Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan suratul An'am kenan, wadda an ambace ta da suratul An'am, wato ta hanyar ambatar abu da sunan wani yanki daga cikinsa, saboda a cikin surar za a yi zancen an'am, akwai maganar an'am a ciki, su dabbobi na ni'ima, to sai aka kira surar da suratul An'am, wanda jam'i ne na na'amu, wanda kuma kamar yadda malamai suka faɗa, ita wannan sura suratul An'am wato ta sauka ne jumlatan, tana daga cikin surorin da suka sauka jumlatan gabaki ɗayansu, duk yawan nan nata tana da aya 165 ko 106. An ce ko mala'iku 70,000 da suka yi mata rakiya, aka kawo ta gudun shugaba sallallahu alaihi wasallama, suna ta tasbihi, suna tsarkake Ubangiji. Aka saukar da ita da daddare. Bayan an saukar da ita, wayewar gari shugaba sallallahu alaihi wasallam kuma ya umarci sabon masu rubuta suka rubuta, wanda kuma za su haddace suka haddace. Sallallahu alaihi wasallama. Shine ta fara da Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Alhamdulillah, dukkanin wani yabo, alwasf bil jamil, dukkanin wata siffa, siffa wadda take kyakkyawar siffa, ko kuma aka ce shi hamdi kansa gabaki ɗayan yabo sabitun lillahi, ya tabbata ga Allah. Babu wani wanda ya cancanta da yabo a bashi hamdu ko a gode masa, saboda ai haƙiƙa shine mai yi, duk wanda ka gani ba mai yi ba ne. Ala kulli shay'in ma khalallaha batilun, kamar za Allah ya faɗa. Fiyayyen abin da wani mawaƙi ya faɗa shine faɗin Labidu, duk abin da ba Allah ba batilin, ƙarya ne. To da wani ai bai wani abu ba, duk kai samuwarka da komai ba tabbas ba ce, saboda haka kai baka da ikon yin komai, Allah shine mai yi. Shi yasa dukkanin hamdu ya tabbata zuwa gare shi. Shine ya ce nan wahalal muradu al-ilamu bizalika lil imani bihi aw sana'u bihi aw huma.
Ihtimalatun. Yanzu nan yana nufin da ya ce alhamdulillahi sanarwa ake yi da wannan saboda a ƙara imani da Allah, ku al'umma ku fahimci cewa duk siffar yabo ta tabbata ga Allah, ko ku a'a kirari ne Allah yake yi wa kansa da kansa cewa duk hamdu nasa ne, ko kuwa duk gabaki ɗayan su ɗin ne. Shi ne ya ce ihtimalatun, wannan duk fassarori ne duk an yi su. In ka duba yanzu nan wajen da ya ce nan wajen wahal muradu al-ilam bizalika, inda za ka bi ɗin tafsirin su Tabari za ga sai masa isnadi ga malamin da ya faɗi haka. Aw sana'u bihi, nan ma an kai biya sai ya dangane ma har zuwa su Ikrimatu ko irin su Abdullahi ibn ko irin su Ibn Abbas. Aw huma jami'an, kowanne zai kawo ma maganganun da malamai suka yi akan wannan. To amma kaga shi Imamu Suyuti sai ya tattare shi a yan kalimatin kawai ya wako muku. Shi yasa tafsirin nan na Imamu Suyuti da Mahalli Allah saka musu da alkhairi, sun yi aiki mala. Yawa shine ya ce afiyaduha as-salisu qala ku shehu fi suratul kahfi, amma mafi fa'idar su inji Imamu Suyuti shi na ukun, magana ta ukun ya ce haka Shehu Mahalli ya faɗa a cikin suratul kahfi. In ka duba za ka gan shi, tunda ka san shi farkon Imamu Suyuti ne, daga kafa kuma zuwa can shine aikin shi Shehu nasu Shehu Mahalli. Yace godiya siffofi ne su tabbata ga Ubangiji allazi khalaqa samawati wal arda, wanda ya halicci sammai da ƙasai, khassahuma bizikri la'annahuma a'zamul makhluqati lin-nazirina. Ya keɓanci sammai da ƙasai, su ne mafi girman halittar Allah lin-nazirina ga masu duba. Duk wani mai duba idan ya duba sama da ƙasa dai zai ce ma yanzu duk inda ake faɗin cewa an je da tauraron ɗan adam, saman dai ake faɗa, sai dai a ce sama wani amfanuka, duba wasu asraru na sama, ilimin taurari da sauransu, a hange a cikin ko duniyar wata ko ƙasa, duk iya nan da nan ne, shine a nan sanin ɗan adam ya ƙare. To shi kuma Alƙur'ani tanazzuli ne, ana magana ne da mutum da aljan, to da abin da ka sani za a yi ma magana. Shi yasa ya ce wannan da ya halicci sammai da ƙasa, ya akwai abin da ba san ba ba ƙasa ba, akwai abin da bayan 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 sammai da ƙasa yake daga cikin halittar Allah, akwai abin da ba halittun da ba wanda ya san shi, ko ka ce akwai alam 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 da ba wanda ya san su in ba Allah ba. Ko ka halitta Allah yanzu ko mala'iku ya san adadin mala'iku. Na'am. Waja al-zulumatu wan nur, kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya, ma'ana ya halicci dufai, wan nur ya halicci kuma haske. Kullu zulumatin ai kullu zulumatin wa nur, ya halicci dukkanin wani duhu da kuma dukkanin wani haske. Na'am, shine kaga nan wajen kamar wato akwai raddi ga wasu ɗa'ifa da ake ce musu manawiyawa da disaniyawa, wanda su a aƙidarsu duk abin da ka gani sun ce wai duhu da haske ne yake yin wannan, kamar ka ce ne ta duk abin da ka gani sun ɗauke Allah a ciki, ai neta ce take yin wannan abu, kaza ne zai haɗu kaza, ko kuma duhu ne kawai in ya shigo shikenan wani abu ya ɗan shigo shikenan sai abu ya haɗu ya zama kaza, ko kuma haske ne zai kaza zai kaza sai ya zama kaza. Allah ya ce wa halaka zulumati wan nur, Allah ya halicci dubbai ya halicci haske. Shi yasa kaga ya ce sai ya jam'in hasken dunahu banda shi ya jam'in az-zulumatu shi duk dubbai din, amma bai jam'in haske ba duka salata asbabiha wa hadha min dalail wahdaniyati, saboda shi sababin duhu yana da yawa. Yawa akwai wato akwai duhu wanda yake hissi, akwai wanda yake ma'anawi, kamar yanzu duhun dare, akwai kuma ma'anawi kamar duhun kafirci, shi ma wannan duhu ne. Akwai haske hissi kamar yanzu hasken rana ko hasken wata fitila ko hasken wani hissi wanda ido zai gani. Akwai kuma haske ma'anawi, shine kamar hasken musulunci, wanda wannan ma'anawi ne Allah yake sanya shi a cikin zuciyoyin bayansa, Allah ya sanya mana. Thumma alladhina kafaru, sannan wa'annan da suka kafircewa Allah bayan duk wa'annan abubuwan da aka faɗa, ma'a kiyama hadha dalil, bayan tsayawa wannan dalilai na wahadaniyar Ubangiji, Sannan wa'annan da suka kafirce da ubangijinsu ya adalun ayyusawuna gairahu fil ibadati, suke daidaita Ubangiji da wani a gurin bauta, su dinga daidaita Allah da wani bayan duk irin wannan dalilan da Allah ya kawo. Na'am.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Huwa allazi khalaqakum min dinin. Allah ya ci gaba da kafa dalilai akan cewa shi fa ya cancanta da a bauta masa kuma a gode masa, shi ya cancanta da godiya ba. Yace shi ne fa ya halicce ku min dinin, daga yunƙu. Shi ya halicce ku. Yanzu wanda ya halicce ka ba ke cancanta da ka godewa ba. Da khalqi abikum adama minhu, ta hanyar da ya halicci babanku annaba Adamu daga yunƙu. Sun maƙaba ajalan, sannan bayan ya halicce ku ta yunƙun, sannan Ubangiji ya hukunta wani lokaci gare ku ta mutu na indan ta haƙihi, wanda za ku mutu yayin ƙarewa wannan lokacin. Bayan Allah ya halicci kowa, kowa kuma sai sanya masa ajalin mutuwarsa. Kowa, komai aka sanya ma. Shine kaga hadisin nan na Bukhari da Muslim, hadisin Ibn Mas'ud, wanda yake shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan nuɗufa ɗugon mani ya sauka a mahaifa, ya ce yana sauka ne akan tafin hannun mala'ika. Mala'ika sai ya ce ya rabbi, nuɗufatun, ga nuɗufa ta zo. Idan nuɗufan nan ta yi kwana 40 ta juya ta zama jini, sai ce ya rabbi alaƙatun, ga jini. Idan ta juya ta zama tsoka ki 40 na uku, sai ce ya rabbi ga tsoka, alaƙatun mudgatun. To daga nan za a busa masa rai. Sai mala'ikan nan ya ce ya rabbi famal ajalu famal rizqu a shaqiyin amsa ido. Ya Ubangiji, wannan ɗigon manin da ya zo gashi za a busa masa rai, yaya ajalinsa, yaushe zai mutu? A lokacin za a tabbatar. Ya Ubangiji, famar rizqu, ya arzikinsa na duniya, shinkafa da taliya da gero ton nawa zai ci, ruwa lita nawa zai sha, ya arzikinsa na iska wanda zai sha, ya inda zai je, duk wani arzikinsa da abin da zai yi, sai Allah ya tabbatar masa. Duk sai an tabbatar masa. In an tabbatar da wannan, mala'ikan nan sai ce ya Ubangiji, to a shaƙiyin amsa idon a tashin hankalin kuma dan wuta ne ko dan aljanna, shi ma a cikin mahaifiyar za a tabbatar. Allah, Allah ka sa an tabbatar mu yan aljanna ne. Allah kai mana haka saboda annabi, ka sa dukkanin mu yan aljanna ne. To haka za a tabbatar a cikin mahaifiyarsa. Shi yasa za ka ga wani yaron tun yana ciki wata 3 sai a je asibiti a ce yaro ya daina motsi, ya mutu. Dama haka aka kaddara masa. Wani yana fitowa sai a ce ai yana fitowa yana kuka ya koma, haka aka kaddara masa. Wani sai fito sai shekara 110 ko da 20 yayi ta rashin lafiya, yi ta shiga haɗarurruka, a ce ai wa za mutu, nan ko bai mutu ba, saboda ajalin da aka yanka masa bai ba. Wani kuma ka same shi ga kiyaye lafiya, ga kiyaye lafiya, amma ɗan shekara 2, ɗan shekaru kaɗan, wuf sai mutu. Ka je mutanen ƙauye, ruwa ma na kogi ne, kuda ya baibaye shi, kura ta faɗa, zai yi ba makwadin makwat ya sha, kuma gan shi lafiya ƙalau, kuma ya ƙi mutuwa saboda ajalin da aka samu bai yi ba. Da Allah ne sun maƙaba ajalan lakum tamutu na indan tahaihi. To shi yasa akwai hadisi kuma da ya tabbata cikin Bukhari wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa man ahabba an yubsata lahu rizqahu aw yunsa lahu fi asrihi falyasir rahimahu. Duk wanda yake so Allah ya ƙara masa tsayar rai, sannan a ƙara masa yalwar arziki, to ya dinga sada zumunci. To ya za ka haɗa kuma da wannan ayar? Nan kuma gashi an ce gashi an tabbatar. Can kuma hadisi ne kuma sahihun, in kana so Allah ya ƙara ma arziki to ka dinga sada zumunci.
Arziki zai ƙaru, tsayin rai zai ƙaru. To shine maganar da malamai suke akan wannan, suka ce komai Allah ya tabbatar masa da ajalinsa. To amma cikin ikonsa, idan kai ta aikin alheri, kai ta aikin alheri, albarkacin wannan aikin alherin da kake yi, to Allah in ya ga dama rayuwar da za ka yi a barzahu, tunda sai an gangara barzahu sannan a gangara zuwa ga mahashar, sai Allah sai yanko wata shekarun a nan sai a ƙara ma a rayuwarka ta duniya. Yankowa za a ƙara ma a ɗan taƙaita ma waccan. Haka su malaman, haka mahalli ya faɗi haka, wannan Shehu Sawi kai ya faɗi haka, har ya kawo wata kissa cewa wata rana Annabi Dawud alaihi salam yana da wani aboki mutumin kirki. To sai Jibril ya zo gurin Annabi Dawud, sai ya ba shi labari cewa wannan abokin naka fa lokacin mutuwarsa yau saura kwana 50 ya mutu. Shi kuma Annabi Dawud da aka gaya masa wannan, sai ya gaya wannan abokin nasa, to fa Jibril ya zo mu ya gaya mun saura kwana 50 ka mutu. Kasan bayan Allah, shi kuma da ya ji haka sai ya daɗa dagewa gurin ibada, ya dinga ibada, ya dinga ibada, har wannan kwana 50 ɗin ya zo ya cika. To sai ya haɗa duk komai nasa ya zo gurin Annabi Dawuda domin ya sallama da shi, ya san lokacin ƙarshen zaman duniyarsa ya zo. Sun yi sallama ya tafi, yana jiran koyaushe adalinsa zai zo, sai ya haɗu da wani mabuƙaci, wani talaka akan hanya, yana neman abin da zai ci, sai ya ɗebi saraka sai ya bashi abinci. An ce sai Jibril ya dawo gurin Annabi Dawud sai ya ce, ka gaya masa Ubangiji ya ƙara masa shekara 50 akan shekarunsa, saboda wannan sadakar da yi a wannan rana an ƙaro masa 50. Shi kenan Annabi Dawud ya kira ya zo ya gaya wannan mutum, mutumin kuma ya farin ciki da haka. To Allah ba shi ne da ya so ba, yanzu ko hukuma ba tana yin haka ba, ta ce mun zartar abu kaza zani, majalisa ta zartar. Can in shi ko shugaban kasa ko gwamna ya ga dama sai ce to mun canja abu kaza da za a yi kaza, mun canja shi abu kaza za a yi, wa zai ce dan me? To ballantana Allah wanda yake da mulki na hakika ya tabbata ma sai ce to mun ƙara ma, ba shikenan ba. To shi yasa in kana son tsayar rai ka dinga sada zumunci, haka manzon Allah ya faɗa. Zumunci kuma a yau ta kowace fuska ana yin zumunci. Kada ka ce shi sai ya sadar da zumuncinka sannan za ka yi. Idan sai da ya yi ma kai ma, wannan ba zumunci ba ne, biki. Yawwa, shi ne yake faɗa cikin hadisin nan, laisal wasilu bil mukafi au kama qala alayhi salatu wassalam. Wanda yake yin biki wannan ba mai sada zumunci ba ne, kamar abin da mata suke yi. Ta kawo min 10,000 zan kai mata 15,000. Ta kawo min 1,000 zan ba ta 2,000, ba ta kawo min ba ba zan ba ta ba. To wannan ba sunansa sadaka ba, ba sunansa kyauta ba, sunansa biki. Shi kwa zumunci yayin da ya ki kawo ma, yayin da ta ki kawo ma, yayin da ya ki zuwa gurin ka kai ba shi, yayin da ya ki kawo ma, ya ki zuwa gurin ka ya sada zumunci, kai ɗauki zumuncin ka je, ya ce don kuɗi ka je, eh kai kayi don Allah ne. To bayan sakamakon da zaka samu a gurin Allah kuma Allah zai ƙara ma tsayin rai. Allah ke sa mu dinga yi. Sun ba ajalin wa ajalin musamma. Sannan Ubangiji ya sanya wa shi wato ɗan adam wani lokaci da zai mutu da kuma wani ajalin, wani lokacin musamman madruban indahu, wanda yake sananne a gurin Ubangiji, liba a sukun lokacin kuma da za a tashi domin tashin alkiyama. Domin tashin guda biyu ne. Mutum wannan tashin da mutum zai yi, idan ya mutum ya tashi ya tafi barzahu, sannan kuma tashi na biyu shine kuma tashi zuwa ga mahashar, filin alkiyama. Allah samu dace. Thumma antum ayyuhal kuffaru tamtaruna, sannan ku kafare duk da wannan dalilan da muka gaya muku, Allah shi yayi ku, yayi kaza, ya sanya wa kowa lokaci musamman na mutuwarsa, na ajalinsa, sannan kuma ku dinga kokonto fil ba'as akan tashin alkiyama, ba'da ilmukum annahu ibtada'a khalqakum, bayan kun san cewa Allah shine ya kage halittar ku. Wa man qadara alal ibtida'i fa huwa alal i'adati aqdaru. To ai wanda abu babu shi ya kage shi, kuma sai mayar da shi ne zai ma wahala, babu ku Babu ku ya halicce ku, babu kowa ya halicci kowa, kuma ya kashe kowa, to kuma dawo ce za ta wahalar da shi? Wa huwa Allahu muje.
وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Wa huwa Allahu mustahiqqun lil ibadati fis samawati wa fil ardi. Shine Allah wanda aka gaya muku mai yin wannan ayyukan. Wa huwa Allah, shine fa Allah mustahiqqun lil ibadati, wanda shine ya cancanta da ibada fis samawati wa fil ardi, a cikin sammai da ƙasai. Ya alamu sirrakum wa jaharakum, ya san abin da kuke ɓoyewa da abin da kuke bayyanawa. Ko kuma a'a, wa huwa Allah, shine fa Allah fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jaharakum, ya san abin da kuke bayyanawa da abin da kuke ɓoyewa a cikin sammai da ƙasai. Wa ya'lamu ma taksibun, kuma ya san abin da kuke tsururuta, ai ta'amaluna min khairin wa sharrin, duk abin da kuke yi na alkhairi ko na sharri Allah ya san shi. Mata akihim.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Wa ma tatihim min ayatin min ayati rabbihim, su mutanen Makka babu wata aya da za ta zo musu daga cikin ayoyin ubangijinsu min alqur'ani, shi daga alqur'ani, duk wata aya da za ta zo musu illa kanu anha mu'ridina, face sai sun dinga kawar da kai gabarin wannan ayar. Suna ji ga su larabawa ne, sun fi ka fahimtar abin da alqur'ani yake faɗa, amma duk sun bujira gabarinsa. Duk da an ta sauka ne a kansu, duk wanda ya zo ya aiki fa irin wannan, to shi ma fa abin yana nan a kansa. Al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sababi. Faqad kazzabu bil haqq.
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce faqad kazzabu bil haqqi, haƙiƙa su sun ƙaryata gaskiya bil qur'ani, sun ƙaryata da alqur'ani, shine haqqu ana lamma ja'ahum, yayin da ya zo musu. Fa sawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un, da sannu labaran wato ƙarshen abin da suka zamo suna izgilanci da shi, da sannu zai zo musu. Irin izgilancin da suke yi, to ƙarshen abin zai zo musu. Kaga nan wajen sai ya ce faƙar kazzabu bil haqi, haƙiƙa sun ƙaryata da gaskiya. Shine al-mufassir ya ce bil qur'ani al haqqu, a nan qur'ani shi duk abin da ya zamo wato janabi ne na Allah to haqqu ne. Kaga nan alqur'ani an kirawo shi da haqqu, sannan kuma haqqu yana daga cikin sunan Allah. Sannan can wani wajen ma kuma Ubangiji ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa haqqu ne. Wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim. Sai Allah ya ce manzon Allah shine haqqu, shi haqqu ne. A cikin hadisi kuma sahihi shugaba yana cewa man ra'ani faqad ra'al haqqa. Hadisin Muslim, duk wanda ya gani ya ga haqqu, ya ga gaskiya. Manzon Allah shine haqqu, gaskiya ne. Allah ma haqqu ne, Jibrilu ma haqqu ne. Shi yasa kaga a hadisin zuwan wayi ba ya faɗa ba, fa ja'a wal haqqu fi gari hira'in, sai gaskiya ta zo masa. Ma'ana a nan kuma Jibrilu shine haqqu sallallahu alaihi wasallam, duk janabin Allah ne. Yawa Allah shi kadai ne. To amma wato hadaran manzon Allah hadara ce ta Allah. Shi ma Jibrilu saboda hadimin manzon Allah ne. Muna kabari akbar hadimi min la Jibrila akbar hadimi, ko hadimin manzon Allah ne Jibrilu. Yawa to shi ma da hadimin manzon Allah ne, shi ma nufassa nufar wato hadararsa hadaran manzon Allah ce, hadarar Allah ce. Na'am. Awalam yarau, alam yarau.
ألم يروا كما أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم أهلكناهم من وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Alam yarau fi asfarihim ila shami wa gairiha, yanzu wai ba su duba ba ne su mutanen Makka irin tafiyoyin da suke yi zuwa ƙasar Sham da waninta, in sun tafi Sham suna ganin suna wucewa ta garin Samudawa, ba za su yi izina su ga irin abin da ya faru gare su ba ne. Kam a halakana min qablihim min qarnin, mun halakar da yawa min qablihim daga gabaninsu min qarnin nan al'ummatai, shine ummatin min al'ummil madiya, al'ummatan wanda suka wuce ba su duba zuwa wannan ba ne. Ai suna in za su tafi Sham, suna in za su tafi fatauci Sham suna ketawa ta ƙasar wato Samudu, ko kuma in za su tafi Yaman suna bi ta ƙasar Adu, suna zuwa su ga cewa nan da maraya ce a nan suka zauna, kuma ga su duk an halakar da su. Yanzu ba za su duba ba gare su, su wayannan al'ummatan da muka halakar, makkannahum fil ardi, ai a'tainahum makanan fil ardi, mun tabbatar da su a ƙasa, mun ba su, mun zaunar da su a ƙasa, bil quwwati wasi'ati, ga ƙarfi ga yalwa da muka ba su, irin su Samudu da Adawa, ga ƙarfin jiki da Allah ya ba su, za ga sun samu irin dutse kamar irin Zuma Rock ɗin nan hanyar Abuja, ƙaton dutse za su rarake shi su gidaje a ciki. Malam numakin lakum, irin abin da ban ba ku ba mu tabbatar muku da shi ba. Wa arsalna samaa alaihim midrara, Allah ya ce kuma muka saukar da ruwa gare su midrara mai bibiyar juna. Waje annal anhara, muka sanya koramai ta jirimin tahtihim, tana gudana ta ƙarƙashin su, ta hata masakinihim, ta ƙarshen gidajen, ta ƙarƙashin gidajen su ga korami nan suna kaiwa tana gudana. Fa ahlaknahum bi dhunubihim, amma duk da haka irin kuwa da muka ba su, da yalwa da muka ba su, da sakewa da muka ba su a ƙasa, fa ahlaknahum bi dhunubihim, muka zo muka halakar da su da sababin zunubansu, ai fi takzibihum al-anbiya'a, saboda ƙaryata annabawa da suka yi. Wa ansha'ana min ba'dihim qarnan akharina, sannan a bayansu muka samar da, muka ƙago a bayansu wasu al'ummatan, bayan mun tafi da wancan mun halakar da su, ko muka zo da wasu al'ummatan. Yanzu duk ba za su duba zuwa ga wannan wasu mutanen Makka? Na'am.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
To shine Allah ya ci gaba da cewa walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin, wannan kuwa ya sauka ne don raddi ga faɗin Nadr ɗan Haris da Abdullahi bin Umayya da Naufal ɗan Khuwailid, suka ce shugaba lan nu'mina laka hatta tunzila alaina kitaban naqra'uhu. Suka ce wai su ba za su taɓa yin imani ba sai ka sako mana da wani littafi daga sama jumlatan mu gan shi, yadda Annabi Musa ji karɓo a Tora, mu ma ka zo mana da shi mu taɓa littafin mu karanta shi, wai sannan za su yi imani. Sannan littafin in ya tashi zuwa mu ga mala'iku ƙwaya huɗu sun zo suna riƙe da littafin suna shaida ba da gaske fa yake, wannan fa littafin daga Allah ne. Shine Allah ya ce walau nazzalna alayka kitaban, da a ce za mu saukan maka da wani littafi, wani rubutu, shine maktuban fi qirdasin, a cikin takarda, kamar tarahuhu, kamar yadda suka nemi a yi musu, a ce a zo da shi rubutacce a takarda, falamu suhu bi aidihim, su shafe shi da hannuwansu, a balagu min ayanuhu, kaga shine mafi isarwa daga a ce sun gani, su shafa da hannunsu, la'annahu anfali shakki, shine yafi korewa ga kokonto. Laqala allazina kafaru in hadha illa sihrun mubin, ai da waɗanda wanda suka kafirce wallahi da su ce wannan ai ba wani abu ba ne face tsafi ne mabayyani. Abinda za su ce ai tsafi ne, duk ko da an yi musu haka to a yanzu ya wuce ayar da suka gani irin ganin manzon Allah. Akwai aya mafi girma, mafi kyawu, mafi gigitarwa, mafi isarwa kamar zatin manzon Allah. Ai shugaba sallallahu alaihi wasallam shi kadai ya isa ayar Allah.
Irin yadda Allah ma ya yi shi da kyau, da kamala, cikar kamala, da cikar komai, babu na ƙasa a tare da shi, maganganunsa komai daidai ne. Wannan ya isa ka san wannan ayar Allah ne. Duk wannan bai sa ba su duba sun gani ba. Suka ce wa qalu na'am.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Wa qalu, suka ce laula unzila alaihi malakun, me ya hana ba a saukan masa da mala'ika ba, yusaddiqu, da zai zo yana gaskata shi, in ya zo ya ce shi annabin Allah ne, mu ga mala'ika a bayan sa yana cewa to ku yadda fa da gaske yake. Kaji kafirai. Shine Allah ya ce walau anzalna malakan kamar tarawuhu falam yu'minu. To ai da a ce mala'ikan ma muka saukar, duk da ba za su yi imani ba, za su ba da gaskiya ba. Idan kuma da a ce za mu zo da mala'ikan kamar yadda suka nema, sai ya zamo ba su yi imani ba, laqudiya al'amru bi halakihim, da kuma lamari sai ya tabbata ya zarce da halakar da su, sun malayun zaruna, sannan ba za a saurara musu ba. Ayyum haluna li taubatin aw ma'azratin ka adatin lahi fi man qablahum min ihlakihim hina inda wujudun muktarihim idza lam yu'minu. Ba za a saurara musu ba ko a karɓi wani tuban su, saboda al'ada Allah ce da ta gabata, dukkanin waɗanda sukan ce a zo musu da wata aya kuma ba a zo musu da ita ba, a suka nema a zo musu da aya, suka nema sai aka zo da ita, idan ba su imani ba halakar da su za a yi. Kamar ashabul ma'ida, kaga yadda muka karanta jiya, mutanen Annabi Isa da suka nema a zo musu da ma'ida, aka zo musu da ma'ida suka budulce, kaga halakar da su aka yi. Kamar mutanen Annabi Salu suka nemi a zo musu da taguwa, da aka zo da suka butulce, kaga halakar da su aka yi. Duk da haka haka ne. To su kuma Ubangiji saboda ita wannan al'ummar, saboda albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya wa al'umman nan wata alfarma na ba za a kirge ta gabaki ɗaya ba, ba za a yi mata matsafu ba. Na'am, mu je walau ja'alnahu.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Walau ja'alnahu malakan, da a ce mun sanya abu wanda muka turo zuwa gare su, wanda abin da muka sauka musu mun sanya shi ya zamo mala'ika ne. To ai ko mala'ikan ne, laja alnahu rajulan, ai da sai mun sanya shi ya zama mutum. Shi mala'ikan sai dai ya zo musu a suran mutum, ai ala suratihi, akan surar mutum, liyatamakkanu min ru'yatihi, domin su samu damar ɗaukar iya ganinsa. Izla quwwata lil bashari ala ru'yatil malaki, domin ai mutum bashi da kuwar da zai iya muƙasa ce da ganin mala'ika. Yanzu mala'ika Jibril an ce yana da wato fuka-fuki wajen 600 ko sama da haka. Mun karanta a cikin hadisi, kaga hadisin zuwan Jibrilu, kaga hadisin, ina cin hadisin Ibn Abbas ne ko, kaga yake cewa da Jibrilu ya zo, shugaba yana tafiya a cikin Makka, yake sai ga mala'ikan da aka aiko masa a cikin kogon Hira, ya gan shi daga nan ƙasa girmansa ya tinkare tsakanin sama da ƙasa, girmansa wanda mala'ika zai ɗauki alƙarya ga baki ɗin ta kamar yadda kake ɗaukan waina, ya ɗaga ta, ya ɗaga ta, ya juya ta, ya halakar da ita. To yanzu yaushe mutum zai iya muƙasaci da wannan? Ai mutum ba zai iya ba. Wannan sai nubuwa shine za su iya muƙasaci da mala'ika, wannan sai annabi. Saboda shi shugaba sallallahu alaihi wasallama wato dukkanin halittun Allah, duk halittun Allah, duk abin da ba Allah ba, to yana samun madadinsa, yana samun madadinsa, kuma yana samun wato duk abin da Allah yake bashi yana samu ne ta wasitar manzon Allah, kuma yana ƙarƙashin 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 damƙar annabi. Duk abin da ba Allah ba yana ƙasan manzon Allah. To don haka shi shugaba sallallahu alaihi wasallam yana da wata irin kuwa wanda ya fifita kowa. Shi ka san akwai ruhi akwai jiki. To shi jikinsa ma ba martaba ta ruhi ba, jikinsa yana da wata irin kuwa wanda ya fi dukkanin halitta ƙarfi. Jikinsa yana da wata irin kuwa da ta fi ta mala'ika. Dubu dai mala'ika ai ruhi ne, ruhi, Ƙarfin ruhi da saurin ruhu ya fi tafiyar haske da laɗafa. Shi wato ruhi laɗafa ne da shi, shi sa ruhi sai ka gan shi a gabas, sai ka gan shi a nan, sai ka gan shi a nan wajen, sai ya tafi sama don ruhi, amma jiki ba zai yi ba saboda kasafarsa. To shi jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin ruhi. Shi yasa kaga a Isra'i shugaba ya je bigiran, ya je mahallin da Ruhul Qudus ma Jibril bai sai ya je wajen ba. Ya je Sidratul Muntaha, ya wuce nan, ya je gaba da Sidratul Muntaha, ya je inda wani makhluki bai taba zuwa ba, tunanin wajen ma bai taba yi ba, da jikinsa da komai. Ba ya faɗa cikin hadisin Bukhari ba, hadisin Isra'i, yake cewa da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i, yake cewa wato da ya tafi sai ce limala ya alamuhu illallah, sai ya je bigiran da inda ba wanda ya san wannan waje sai Allah, inda annabi ya je. A ruwayar Bukhari, bacin ya faɗi ya je sama ta biyu, ta bakwai, har ta bakwai, har zuwa gaba, har zuwa rafrafu, zuwa al'ashi, sai ya ce kuma limala ya alamuhu illallah, shugaba ya je inda ba wanda ya san wajen sai Allah, har mala'ika ma bai san wajen ba. Fa auha ila abdihi ma auha, daga nan kuma suka yi asiri da ubangijinsa, ba wanda ya sani, da jikinsa ya je. Kaga kuwar jikinsa ma ta fita ruhu, ya kuma martaba ta ruhinsa. Shi yasa a cikin Jawahirul Ma'ani Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake faɗan wata ibara, yake yana faɗan wato sirrin da Allah ya tattare a jiki na manzon Allah, sirrin diniya na manzon Allah. Sai shi da yake cewa minha khalaqallahu ajsadal mala'ikati wal anbiya'i, daga sirrin jikin manzon Allah Allah ya halicci mala'iku da annabawa. Shi yasa za ga duk sirrin irin tasarrufi na mala'ika sai ga wannan tasarrufin a jikin manzon Allah. Kaga mala'iku ba sa ci ba sa sha. Sai gashi a cikin hadisin misali shugaba sallallahu alaihi wasallam aka azumi, ba a yi buɗe baki ba, ba a yi sahur ba, ba a aka zarce wajen kwana 2 har kwana 3 ba ci ba sha. Sahabbai su ma suka yi haka, suka galabaita. Shugaba ya ce ba na hana ku ba, suka ce ya Rasulullahi ai mun ga kai ma kana yi. Sai ya ce to ai ni ba irin ku ba ne, inna ma yu'imuni rabbi wa yasqini, ni Allah yana ciyar da ni yana shayar da ni. Ka san cewa Allah kuma ba da tuwo ba ne ko irin wannan abincin mu. Yadda mala'iku Allah yake ciyar da su ba sa ci ba sha, yake ni ma Allah yana ciyar da ni. Hadisin sahihu. Yadda zaka ga mala'iku suna da wani irin wato tasarrufi, yadda Allah ya la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, ba sa saba wa Allah duk abin da wato suka ga sun yi to umarnin Allah ne. To shi ma shugaba sai kaga haka, duk abin da ya daidai ne, ma ara rabbaka illa yusaru fi hawaka, duk abin da kake so haka Allah yake so. Kaga ashe duk sirrin annabi ne. In ka duk inda za ka ɗauko mu'ujizatu na annabawa gabaki ɗaya ka baje su, sai ka same ta wato a wajen manzon Allah ninkin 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 ta. Ba ya faɗa ba Sulaimanu mulkun saharal ba'da ma qad sahada mal hadil mala'iku man kafa. Annabi Sulaimanu Allah ba shi adumin su ne masa hidima, shi ko sayyidul wujud fa sai ga mala'iku su ne masa hidima. Har ma ya zomo mala'ikan da ya taɓa zuwa gurin shugaba ya masa hidima kamar ko a yaƙi, to wannan ne darajarsa ya fi sauran mala'iku. Haka ya zo cikin hadisin Rufa'atu dan Rafi, yana nan cikin Bukhari. Da ya zo gurin shugaba Jibrilu yake tambayar shugaba sallallahu alaihi wasallama, yaya wanda suka halarci Badar a cikin ku? Shugaba yake min afdalul muslimina, duk musulmai ba su wanda suka halarci Badar ba saboda sun zo sun tarayya na manzon Allah. Yace kazalika mun shahida Badar min al mala'ikati, haka na duk wanda ya halarci Badar daga mala'iku shi ma ba kamar sa. Saboda me? Saboda ya zo ya yi wa manzon Allah hidima. To haka yake sallallahu alaihi wasallama. Shine ya ce walau ja'alnahu malakan, da mun sanya shi mutum, la ja'alnahu rajulan, da mun sanya shi mala'ika, la ja'alnahu rajulan, ai sai mu sanya mala'ikan ya zama mutum ne. Wala labasna alaihim ma yalbisuna, da kuma sai mu cuɗanya musu, mu rikita musu ma yalbisuna, abin da suke rikitawa ga kawunansu. Shine labasa ko labasa yalbisu na rikitawa. Shi kuma wancan labisa a ma'aunin alima ya alamu.
Shine na ɗaura tufafi, kamar ka ce labisa yalbasu. Shi kuma wannan labasa shine labasa yalbisu. Ina san haka ne ko? Ku gaya mu malaman arabi. Eh, yalbisu ne ko? Labasa yalbisu, haka yake ko? Shi wannan na wannan fi'ilan lalabasa na ai daga labasa ne yalbisu, kamar awan daraba yadribu. Yawwa, mu je walaqad kuziya, ai lokaci yayi, alhamdulillah. Bari kuma na bari ke na darasi ya ne wannan. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Kafin.